Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Madina ka kura daraja a duniya, da ka zo Madina Allah zai baka lafiya, da ka zo Madina ka shiga aljanna gaskiya, da ka zo Madina an maka rahama gaba ɗaya, da ka zo Madina komai ka gan shi ɗai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da warhaka. Sannun ku da ƙara kasancewa tare da mu a cikin ci gaban shirinmu na sharhin ƙasidu, wanda ni Mariya Tijjani Mai Biskit nake gabatar muku da shi tare da Malam Najib Alhausawi. Malam, bismillah.
Wassalatu wassalamu ala afdal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Har kullum sunana Najib Alhausawi, a tare da ni akwai abokiyar aiki Mariya. Yau ma muna tare da wasu sababbin kasidu a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillahi muna ganin yadda masu kallo suke bibiyar mu a cikin wannan shiri. Sha'irai suna yunƙurin turo da videos ɗinsu ta kowane garuruwa. To falillahi alhamd, yan uwa, ku ci gaba da kallon wannan shiri, insha Allahu zai ba ku nishaɗi, zai ilmantar da ku, sannan kuma za ku ƙaru da abubuwan da nan gaba za su zo muku insha Allah.
Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, satin da ya gabata mun yi gwalagwalai kyawawan waƙoƙi har guda biyar na yabo wanda muka yi sharhi a kansu. A wannan satin ma mun zo muku da wasu waƙoƙin na yabo masu kyau kuma masu daɗi, wanda ku da kanku in kuka saurara za ku san wannan aiki nasu yayi ma'ana sosai da sosai a ciki. Yanzu za mu fara da waƙar Nema, wadda Malam Hafiz Abdallah ya yi mana ita. Kasance da mu.
Ya Hadi ya Salam, kai ta ban hikima ba mai makulli ba, in gayawa zuciyata abin da nake so ba a ɓuya ba. Ya Allah, ka sani annabinka na zaɓa ba da komai ba, na san za kai ta mun in ka dubu ma'aikin ba hanina ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Adadin ilimin ka za ka yi wa annabi tsira ba da irga ba. Rahamanu kamar salati sau kadarinsa ba zan kwatanta ba. Allah dan kwarjinin zatin da ba kai wa zubin halittu ba. Ka daɗe wa Ubangidan ma'ado da sufar ka ba zan taƙaita ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Mai isa nan ta isa sayyidul akwani yana saman komai, dab da dab yake shi da Allah yake cuɗanya ba ka jin komai. A ina kai mai guri baya bigire shi ne silar komai, mai haskaka rayuwa sanadin daɗin ta ba za mu manta ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Mai kyautata duniya da kiyama ga iya ba da alfarma, a sanda ya so ta yadda ya so haka ne malam na shaidawa. Da kare ya godiya kan kafurta da yake ruɓanyawa, haka ne a irin haka kafin haka ba sai dai rubutu ba. Mai kyakkyawan ciki kyau mafi ma'anar kyau da kyakkyawa, kai ka ce shi ya ƙirƙiri kansa da kansa a sanda ba kowa. Ta hadawa kansa duk da waya na gaban cif-cif uban baiwa. Tsarki ga farin jikin da aka yi wa sirkin jakure duba. Adarin da yake rufe masu girma ya yi musu nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da annabi ba mafarki ba. Subhanallah ya Allah ya gama nuna cikar iyawa dai a cikin siffar masoyinsa wanda ya fara ɗayanta bauta tai. Duk nau'in kwalliya da ado da kamala ya kadarta tai. Durratul ba'ida ya annabi ya gama cinye abin da ba shi ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Ta kowane ɓangare gabi ya cika cif-cif ya wuce bardi, da gani ba tambaya cancanta ce ke ƙara bin hadi. Shi ɗin shi shi kadai shi kadai ne zalmi gidara annadi. Aljanu suka Firgita don tajallin Allah ban ga laifi ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Dan sabar kwarjininsa da kyansa da haiba ba ta wasa ba. Kowa zai firgice in ya gan shi, ba zan iya tsoma baki ba. Maganar manya a bar ta ga manya, ba manyan tukwane ba. Ku faɗa wane mutum ya ga Annabi sannan bai mauce ba.
Allah bai irin ma'aiki ba.
Mai karya lagon ido sai zatin nan da ya zo da daidaito. Zuciya kuma ta yi saranda a take take jefar da kokwanto. Daɗa ce masa sabgatin layi ne daga mai kyau gunsa zai ranto. Shi ne mai tartsatsin kyau da feshin haske ba na wasa ba. Kuma sannan sai da shi zuciya yi ke nutsuwa suna kalla, sun ga kyakkyawar halittar da babu irin ta da kanta ta bullo. Kiriri yinari kake ji gurin mata sun hangi shakallo.
Masha Allah, masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan ƙasida ta Malam Hafiz. Bari mu ji daga bakin Malam Najib.
Gaskiya ne wannan kasidar nema ta zo mana daga babban sha'irin Annabi kuma wani madubi abin dubawanmu, abin koyinmu. Nema wata iriyar kasida ce wadda zan iya ce miki an ƙure kalimata a cikinsu, ko ba komai maganganu ne ke kina jikin san abu ne wanda Allah ne ya sare, ba dagiya ba ce, sannan kuma ba karambani ba ne. Kin san akwai sha'irin da yake dagiya, ƙauna ce ta sa yake wannan abu. Sannan kuma akwai sha'irin da kina jin sa zaki san wannan waridi ne daga Allah.
An fantsama cikin
wannan kasida gaskiya nema kasida ce ta musamman, sai dai mu ce har kullum muna ta aika goron gayyatar mu a wajen shi kansa Peace Ambassador Sayyidi Muhammad Hafiz Abdullah. Insha Allah akwai kasidan da ake yawan tambayoyi a
dama idan lokaci ya bamu dama nan gaba za mu gayyato shi cikin wannan shiri mu tattauna da shi mu ji abubuwa kala-kala cikin janibin Rasulullah insha Allah.
da izinin Allah, Sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta muna cikin wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta, kuma wannan special program ne wanda tashar mu mai albarka Taswira TV ta ɗauki nauyi, za ta dinga kawo muku duk sati insha Allah.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, ku ci gaba da kasancewa da mu, muna nan dawowa.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, za mu je waƙa ta gaba wadda take da taken Badar Tamam daga Zaki ɗan Yaya, wannan mawaƙin namu ɗan Maiduguri kenan. Bismillah wala.
Yan uwa, za mu je mu kalli wannan bidiyo, bayan mun dawo insha Allah za mu yi sharhi a kansa kamar yadda sunan dama wannan shirin sharhin kasidu.
Kasidu.
Isaki on the beat.
Annabi ne badaru tamam, labbaika ya alamul huda. Annabi ne badaru tamam, labbaika ya alamul huda. Allahu kai na saka gwani, zan yi yabo kare lamuni ga Mustapha hasken zamani, domin sane kai izini, in an taɓa shi kai martani, mai daraja ɗaha masani. Annabi ne, annabi ne, labbaika ya alamul huda. Annabi ne badaru tamam, labbaika ya alamul huda. Kayo salati ga shugaba, hasken ka ne almujtawa, wanda ya ganka ba gaibu ba, a zahiri ba hijabu ba, da Ali na da martaba, ya'ya na faɗi majagaba.
Kai anta arhamu, ƙaunar ka ce ta rufe hamu, a ƙara ba mu muɗallisimu. Eh, kake da ɗan adam shugaba, mai san kama ba za a kishi ba, ina da kai ba za na faɗi ba, a duniya ba zan ji gata ba, ko na mace ba za ki ni ba, fagen yabo ba a rufe ni ba, nafsi fidaka almujitawa, sirrin uban Zainaba, annabi ne, annabi ne, labbaika ya alamul huda, annabi ne badarun tamam, labbaika ya alamul huda. Ya wanda rabbana nasa ne, da hakikanin abudu ne, dukan abidu bayansa ne, kauli na Shehu Barhama ne, inda ake zuwa.
Masha Allah. Malam, ka ji ƙasidar Badar Tamam, ita kuma da me ta zo mana ne?
Badar Tamam akwai wasu abubuwa na muhimmai da ya kamata mu duba a ciki. Ko ba komai, wannan bidiyo ne da farko daraktan da ya ba da umarnin wannan bidiyon, tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Ko ba komai, mutum ne wanda yake da himma, mutum ne wanda yake ganin ya ba wa sha'irai dama su ma an dama da su. Ina nufin Sayyidi, zan iya kiran shi da Sayyidi Aminu S. Bono marigayi, shi ya ba da umarnin wannan al'amari, saboda duk abin da ya kasance na yabon annabi ne yana ba da gudunmuwa sosai fiye da inda baki tunani. To bidiyo ne wanda kusan a wajen wasu mawaƙa ake ganin suna irin wannan salo, amma kuma cikin ikon Allah yau ga sha'iranmu su ma ana damawa da su. To babu abin da za mu ce wa daraktoci masu dafa'awa ko kuma masu taimakawa sha'irai waɗanda ba su da wani tunani na cewa a zo a faɗaɗa lamarin annabi. So gaskiya daraktoci muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya jaddada rahama ga shi kansa darakta Aminu S. Bono. Ina ga mu je mu kalli bidiyon gaba ko?
Kuma kafin nan ma, abun burgewa yadda bidiyon ya ɗauku, yayi kyau, yayi ma'ana. Ni saboda na ga yadda bidiyon ya rinka trending ne, mutane suna son bidiyon sosai. Saboda ka san akwai bidiyo ɗin da mutum zai yi, yanayin ɗaukar hoton bidiyon da abubuwan da aka gabatar shi yake jawo hankalin mutane masu mai da hankalinsu su kalli wannan bidiyo.
Kin san fa sai zaki dan yaya, in dai a wajen fitar da abubuwa ne a yi aiki mai kyau ba daga nan ba. Shi yasa muke ba wa sha'iran mu shawara a dinga ƙoƙari ana koyi da irin wannan manyan manyan sha'irai masu fitar da abubuwa su yi aiki na musamman. Ina ga yanzu saboda yanayin lokaci
za mu ɗora akan waƙar mu ta gaba mai suna Assalamu Alaikum daga bakin Isa Babi Sokoto.
Assalamu alaika kafi, assalamu alaika shafi. Assalamu alaika kafi, assalamu alaika shafi. Kai mun katari buwayi in bayyana zuciyata da abin da take muradi ko yaushe take wa fata. Wata rana ta ɗauki zafi tamkar ta fashe na huta, wataran kuwa sanyi sanyi in ta ji tana da gata. Soyayya na da girma in har aka girmama ta, a ji daɗin so da ƙauna to sai an killace ta. Kafin nema a yi ma a cikin girman buƙata. Ni suna na masoyi, ku so ne nake wa fata. Maula ya kira nake yi daga kwansan zuciyata, ruhi da dukan jikina madadin ka suke buƙata. Ya manta har rajaya fuskarka ka bayyana ta, wallahi zama da tsaiwa kai ne a cikin fadata. Assalamu alaika kafi, assalamu alaika shafi.
Don ba a daga sauti murya kasa
wajibina, motsi da tafakurina da me zan baka suna. Allah ya sha makance ka Wani ɗaya nuna.
Sama ta gaza
mallake ka, kasana a kasan gwanina.
Mu kira ka da hasbu kalla, ka ishe muka tausaya mu.
Kukan kewa da sado maula ya ku agaza mu.
Rauni na ya
yawaito, ku ɗaga ni ku sallade mu.
Na kira ku ku zo
gabana, da zuwan ku kula da famu. Da kai aka kage haske da wata har ma da rana. Idan ka ɓuya komai sai yayi duhu gurina. Kirji na shan azaba, soyayya ke buguna. Kuma ga tsabar hijabai da suke taɓa zuciyana. Assalamu alaika kafi, assalamu alaika shafi.
Ina zan je na kwana a cikin haske kadimi, shi ne na taho
Madina, a yaban ka ka bani kaimi. Hijaban masu kage a sa su sami.
da sharra
Aban kuwar muhabba ta sarrafa rai kazami.
Masha Allah, malam ga assalamu alaikum.
Yan uwa, mun je mun kalli kasidar Sayyidi Isa Babi daga garin Sokoto. Wani abu da ya burge ni a cikin wannan shiri namu, shiri ne da yake nuna wannan shiri fa na gaba ɗaya sha'iran annabi ne na sassan Najeriya, ba wai iya wani gari kaɗai aka ware ba. Za ki ga yanzu mun je mun ga mun kalli bidiyon Sayyidi Zaki Danya daga garin Maiduguri kenan. Yanzu kuma mun yi can mun gangara mun je
Ai malam, wannan shiri in ta kama ma ba iya ƙasar Najeriya ba, duk duniya ga baki ɗaya muke so mu rinka zaƙulo mabambantan masu yabo, muna yin sharhi akan waƙoƙin yabon.
To in dai haka ne, kin san yanzu inda zamu lura ka mu lura ka ƙasar Niger, domin muna da wani fasihin mawaƙi.
Wannan ɗan Niamey.
Ƙwararren ya ambato Sayyidi Hafiz Niamey. Ya kamata mu je mu kalli bidiyon sa, bayan mun dawo mu jinjina masa a game da irin ƙoƙarin da yake, domin a cikin Nijar aka ce a fito da sha'iran annabi, Sayyidi Hafiz yana ɗaya daga cikin mutanen da muke alfahari da su ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, kun ga dai 'yan Nijar su ma ba a bar su a baya ba. Ga waƙar Madina nan daga bakin mutanen Niamey, wato Hafiz Nijar.
It's Beats Karama Records.
Madina babban birni, garin farin ciki na masoyi annabi.
Annabi a kira ni Madina, Annabi a kira ni Madina, Annabi a kira ni Madina, Annabi a kira ni Madina. Ya Rabbana ilahi jalla, na roƙo gare ka Allah, ka taimake ni ka ƙaran fikira da hazaka na yi waƙar Madina. Allah ka ninka salati gun Mahamudu mai kyan zati, ya kashe kafirawa amma annabi ne sarki a Madina. Sayyada salamu alaiki, gani da kokona a gabanki, Hani'a Fadila Husna bintu Rasul, ina ya kamarki. Kuke da kambun annabta, Aliya ki samu rabauta, Radiya Batula Amira Fauziya kuma kin kasaita. Wa ina ina ya kamar ki, ƙasar ki ce aka yo shabbaki, ɗakin Ka'aba dutsen Safa da Marwa komai yana a cikin ki. Allah ka sanyan Shehu Abul Abbas jinin Musubahu, Shak Ibrahim Shak Ibrima dukkanin su sun mana sulhu. Baiti a yau muka ɗauko na yabo ga nurin lahi, mai samu canjin hali ɗagun abu.
Lahi wanda ya sauka gari na Makka yayi hijira gari na Madina. Madina garin manzanmu, Madina garin gatanmu, a can ne ake gina ruhi yayi jazabi cikin ɗan Amina. Ɗan uwa ka gane haka, tunani ya zama hankalinka, a yau Madina ba tamkarta ko a wajen wanda ya yi ka. Idan ka gane kanka da kanka da an ce Rabbi ai Rabbana ne. Domin sa ne ilahu ya yi mu, gashi muna ta sansa abunmu, alkawari a yau muka ɗauka ba tamkar sa sai mun nuna. Labbai ka abban Fadima, kadarin ka ya hana gano ka, kai ɗai ne mai ma'ana, mala'iku suna zancen ka, ashkala ko ina an san ka, ƙauna da kai take ta gudana. Annabi ne da san ka na tashi, tun ban san menene so ba, gashi a yau na kasa fahimta, domin karatun ya gaba. Kira ni garin ka masoyi Madina, in ganka mu gana. Wani zance yau fa na ɗauko na zuwan sama ka Madina.
Masha Allah masu kallon mu, kun ga fa waƙar mutanen Niyami. Malam, ka ga aiki ko?
Shi yasa na faɗa miki Sayyidi Hafiz yana ɗaya daga cikin sha'iran da a Nijar ake alfahari da su, ko ba komai Allah ya yassare masa ɓangaren alƙalami, kuma mutum ne wanda zan iya ce miki a cikin sha'irai na daban ne.
Masha
Sayyidi Hafiz ban taɓa mantawa, idan ya sabo kasida yakan yi kiran mutum a waya ya ce guri kaza na ce kaza, shin wannan abin ya cancanta? Abin da sha'iran mu ba sa yi kenan.
Ba sa yi, Samu kenan.
Abin da sha'iran mu ba sa yi. So ya kamata sha'irai mu dinga neman shawara kullum, duk sati muna ƙara faɗa muku mu dinga neman shawarwari a wajen shugabannin yawwa duk wanda ya fika akwai mutumin da kana ganin sa a cikin wannan tafiya kai ka san ya fika.
Masana malamai da kuma waɗanda suka fi daɗewa a cikin wannan.
So don ganin ka ci gaba ka rubuta kasida mai ma'ana kuma sannan ba tare da an samu kurakurai ba, za ka iya zuwa ka rissina ko kuma a'a ka buga masa waya ya gyara maka ya baka shawarwari. Ina da aka haka insha Allah za mu samu ci gaba a cikin al'amuranmu.
Masha Allah. To, ga waƙar mu ta gaba wadda da ita muke sa ran ƙarƙare wannan shiri namu mai albarka, wato waƙar Ɗaiba Madina daga bakin ɗan uwan nawa dai abokin aiki na, wato Alhausawi Malam Najib. Za mu sa wa masu kallo wannan aiki namu.
So kafin mu je mu kalli wannan kasida ta Ɗaiba Madina, ya zama dole ne mu yi jinjina sannan kuma mu yi godiya ga shi kansa shugaban wannan gida mai tarin albarka, saboda yanayin lokacin da ya kambato, don ba za mu ce ya tsakuro ba, yanayin da ya lokaci ne mai tsayi ya ɗauko ya ba mu ya ce mu dinga yi ba don komai ba saboda hidima ga Annabi alaihi salatu wasalam.
A'a. Gaskiya ne.
Shugaba na wannan ɓangare na gidan TV Taswira, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Za mu je mu kalli Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
ومن لا يشكر الناس لا يشكر ربانيا. Duk wanda bai gode wa annabinmu ya zama ɗan tsiya. Birnin Madina zan tafi na yi wa annabi godiya.
Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya. Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
Assalamu alaikum musulmai na faɗin duniya. Ina yinin ku in kuma kwana kuka yi barka da safiya. Ku buɗe kunne za mu faɗa abin da za ya sanya ya zuciya. Kwarai da gaske ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Jarababbin san annabu balagagge da balagaggiya. Ku
Zo mu waƙe Madina, birnin da ba kamar sa a duniya.
Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
Ashe daɗi akwai daɗin da ya fi shi daɗi a duniya. In ba ku riski ba daɗin da ya fi daɗi ba ku yin cigiya. Annabi ne daɗin da ya fi daɗi kowa a jiya. Da harshe ba a gane zaƙin kuɗin ɗana da zuciya. Attakuwa hauna cikin zuciya nan akan gane gaskiya. Tafiyar da za mu je akwai nisa, mu bar tsaye-tsaye a hanya. Yan uwa, ana birnin Madina za mu je mu zazzagaya. Wanda bai ganin girman Madina wallahi bai da idaniya. Marar idan da take son Madina kar mu kira ta makauniya. Madina nan ne mafakar bayi, in ka shiga ba ka shan wuya. Wai kuma wa zai yi Madina ba?
Madina birnin duniya.
Yau gaba cikin Madina, birnin da ba kamar sa duniya. Ko Makka ba ta kai Madina ba, rabbi a Madina ya yi ajiya. Madina nan ne asmatu biladil musulmi na kulliya. Madina nan ne Allah ya kwantar da khairil anbiya. Madina nan ne garin da Allah yake kallo ya tausaya. Madina nan ne garin da Jibril ya fi zuwa ya yi ɗawainiya. Madina nan ne ake shiga aljannatin daga duniya. Madina nan ne aka aje aljanna ɗakin Aisha amarya. Madina nan ne garin da in aka zo mutuwa ake cigiya. Madina gawar cikin ta haka yake ba ta kwanan hawiya. Madina nan ne makwancin sahabbai ga su nan a baqiya. Madina nan ne garin da ba mai kisa sai arne da arniya.
Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya. Ɗaiba Madina Munawwara, Madina birnin duniya.
Masha Allahu, masu kallon mu, kun ga dai yadda ƙasidar Ɗaiba Madina ta kasance. Ita fa wannan ƙasidar da kuke ganin ta, ƙasida ce da ta yi matuƙar ma'ana, kuma idan kun lura da ɗaukar bidiyon ma za ku ga ba ma a wannan ƙasa tamu aka yi wannan ɗaukar bidiyo ba. Amma dai bari in bar waƙa a bakin mai ita saboda kar in ari bakinsa in ci masa albasa. Malam, a mana bayani akan wannan Ɗaiba Madina mana.
Gaskiya ne wannan. A gurguje saboda yanayin lokaci, Ɗaiba Madina kasida ce da akwai wani babban ma'aikaci na tashar Arewa 24, ana kiransa Aminu Abba Umar Nomis ji kenan. So cikin hikimarsa da ƙoƙarinsa, wata ziyara da ya kai mana garin Riyadh, so a lokacin ne muka gabatar da wannan bidiyon a cikin birnin Madina. Duk wani waje da ke gani a cikin wannan bidiyo mai tarin albarka, a cikin Madina aka yi sa. Sannan kuma kasida ce da zan iya cewa alhamdulillahi, ina alfahari da wannan kasida. Ko ba komai, kasida ce da take nuna girman Madina da fifikon Madina, da cewa Madina fa ita ta daban ce a cikin garuruwa. Duk wani gari in dai ba Madina ba, to yana ƙasan ƙasan Madina ne, kamar yadda Maulan Sheikh Ibrahim Inyas yake faɗa: "Madinatu khairul khalqi tayyibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa afkhamu." Yake cewa: "Mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiy mu'azzam." Ga baitin da nake so in zo wajen, ya ce: "Wa fiha mamarun." Ita Madina a cikin ta akwai wani waje, fiha mamarun lin nabi wa muqarruhu biha buqatul ulya min al-baiti a'zam. Shi yake cewa a cikin Madina akwai wani waje, wannan wajen duk duniya babu inda zaka je ka same shi sai a cikin Madina. Don haka ita Madina tana da wata alfarma wanda ko Makka ba ta da wannan alfarmar. Makka gari ne da ake zuwa a yi ibada, a roƙi Ubangiji komai da komai, a roƙi Ubangiji aljanna. Ita kuma Madina idan ka je aljanna zaka shiga, ba wai aljanna zaka roƙa ba.
Za ka shiga aljanna ne, kamar yadda Annabi ke faɗa mana, ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Dan haka ita Madina a cikin ta har aljanna Allah ya shimfiɗa. To in nace zan yi magana akan Madina abu ne sosai, za mu ci lokaci, kuma ga lokaci yana hararar mu.
Duba da yanayin lokaci, masu kallon mu, za mu taƙaita wannan shiri a daidai nan gurin. Amma kafin mu sallama da ku masu sauraro, muna ƙara tunatar da ku cewa masu ƙwarewa a fagen yabo waɗanda suka shahara da ma masu tasowa suna da damar shigowa wannan shiri namu, domin ba a iya nan ƙasa fa Najeriya shirinmu ya tsaya ba, duk inda kake a faɗin duniya kana da damar shigowa wannan shiri namu.
Gaskiya ne wannan.
Masha Allahu.
So yan uwa, duka duka a nan muka ka ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani sati. Kada ku manta, sunan wannan shiri Sharhin Kasidu na Yaban Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda ita kansa Sayyida Mariya ta yi magana, insha Allahu ƙofar mu a buɗe take. Duk wani sha'iri idan yayi bidiyo, so zai iya target ɗin gidan wannan TV mai tarin albarka, Taswira. Insha Allahu za mu gani kuma za mu ɗauko, za mu gayyace shi kuma wata nan idan ta kama, insha Allahu. Wa kullu aam wa antum bi khair.
Assalamu alaikum.
Idan zuciya ta tsarkaka sai ta yi yin fare, komai za a sa a dora mata dan akwai guri. Idan ka rubuta alkhairi ta yi ta marmari, in akasin hakan ka sa mata ta baka